Babu ɗan arewa da zai zaɓi shugaban ƙasar tarayyar Najeriya in dai muka tafi a cikin wannan kadamin da muke ciki.
To ya za a yi da gwamnonin Su baka tare da su akan wannan komawa da suke yi?
Magana ta gaskiya. Su ma gwamnonin, duk wanda ya koma ni bana tare da shi, domin ai in ka koma, kai ka koma, ba al'ummar da suka zaɓe ka ka ɗauka gaba ɗaya complete kuka koma ba. Mu 'yan talla ne. Idan har za mu iya kawo al'umma mu ce musu ga wane ya cancanta, ku zaɓe shi don mu ne masa kyakkyawan zato. Idan al'umma suna kuka, suna cikin damuwa da tashin hankali, ya kamata mu taya al'umma wannan kukan da damuwa da tashin hankali. Malam, da ni da kai ɗan jarida duk 'yan arewa ne mu. In tallata abin da yake mai kyau yadda ni ma zan samu makoma mai kyau. Malam, rayuwar nan da muke yi yau baka da garanti in ka kwanta za a iya tashi da kai gobe. Wani guziri ka tanada gurin Allah? Wani guziri zaka je ka gaya wa Allah subhanahu wataala cewar me shikenan dan kana samu samun ka sai rufe maka ido, wanda suke kuka sai ka kasa.
A daidai lokacin da ake tunkarar shekarar 2027 wacce take kunshe da babban zaɓe a Najeriya, al'amura suna ci gaba da wakana a fage na siyasa daga matakai daban-daban. A can ciki ne ma kuma muka jiyo Honorable Mustapha Naburaska, babban hadimi ko kuma hadimi na musamman a gidan mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, na furta waɗansu kalamai inda yake buƙatar 'yan arewacin Najeriya da su ƙaurace wa zaɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wa'adi na biyu. A daidai wannan lokaci, kamar yadda na ce, muna tare da Honorable Mustapha Naburaska. Muna maka barka da shigowa DW Hausa.
Ni ma ne muku barka da wannan lokaci da kuma wannan rana.
To ga waɗancan kalamai da aka jiyo ka kayi. Ko menene dalili?
Yawwa, to alal haƙiƙa a zahirin gaskiya shine abubuwa da yawa suna ta faruwa, kuma an muka kalla sai mu ga duk abubuwa marasa daɗi a arewacin Najeriya suke faruwa. Yanzu mu ɗauki jihar Naija. Jihar Naija an ɗauki mutane, ana cikin jimamin ɗaukar mutane irin masu tada ƙayar baya, ba a gama jimamin ba an sake zuwa an sake ɗaukar mutane. An gangara jihar Kebbi State. Jihar Kebbi State an ɗibi mutane, wasu ba raguna ba dabbobi ba. An ɗauki wasu an ce a kawo kuɗin fansa a jihar Kebbi. An kawo kuɗin fansar, an kashe su, babu su, babu kuɗin fansar, babu wanda suka kai kuɗin fansar. Idan ka je jihar Katsina, jihar Katsina a kwanan nan an shiga wani gari kuma ana kai, wani irin mataki aka ɗauka? Wani yanki daga jihar da na fito, jihar Kano, an ɗauki mutane an shiga da su daji, an ce a kawo kuɗin fansa. An kai kuɗin fansarsu, babu mutanen, babu kuɗin fansar, babu wanda suka kai kuɗin fansar. Mu gangara jihar Sokoto. A jihar Sokoto an ɗibi mutane bila adadin. Hasali ma 'yan tada ƙayar baya sun ba da awa 24 ga wasu ƙauyuka da su tashi su bar garin, in ba haka ba za a zo a illata su. Ƙauyukan nan haka al'umma suka tarwatse, wasu sun koma Nijar, wasu ma ba a san inda suke ba. A wannan jihar dai ta Sokoto kullum ana gaya mana cewar za a ɗauki mataki, za a samar da tsaro, za a yi maganin abin. Ita gwamnati ikon Allah ce, gwamnati ba ƙarya ba ce ba. Ita gwamnati idan abu yana faruwa na rashin jin daɗi, cikin ƙanƙanin lokaci ta san duk hanyar da za ta bi ta magance don al'umma su zauna lafiya.
Ban katse ka ba, waɗannan misalai duk da ka bayar a waɗannan jihohi. A iya.